أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Malam Umar Isa ya ba mu labarin wasu mabarnata, amma ba mutane ba ne, birrai masu abin dariya sosai, inda na ba da labarin wasu ma'aurata wanda ya dawo da matar shi, ma'ana ya wani biko cikin minti 1 don ya ji kuɗi. Yanzu kuma idan ka ba ku wannan labari, sai ku biyo mu cikin shirin domin ku ji ƙarashin wannan labari.
Mm.
To Malam Umar Isa, Baban Hafsa, kai da masu kallon mu.
Ina jin ka. Mm. Mm.
Su wa'annan ma'aurata sai ya zamanto kowa yana cikin damuwa.
Mm.
Shi mijin ya kai shekaru 39, ita kuma wannan tana shekara 36, watan ƙanwata shi kenan.
Allah sarki. Mm.
Sannan tana faɗa a rayuwarta ita ba wani mutum da take so a duniya fiye da shi, da shi wannan mijin nata, amma kuma kowansu bai san mahaifiyar shi ba.
Allah sarki.
To akwai shiri da ake yi a babban gidan rediyon ƙasan na musan juna.
Mm. Mm.
Shine in ana shirin kai tsaye zaka buga waya, sai ka siffanta wani ɗan uwanka da kuka daɗe ba ku haɗu ba ko ka rasa contact ɗinsa, ma'ana ba ku da tawasul, ba ku da kafar sadarwa a tsakaninku.
Gaskiya ne. Haka. Mm.
To in wannan ɗan uwan naka ya ji, to shi ma sai ya bugo, ai wane kaza da ya ce ina neman wane kaza, ni ne ina nan da rai, yanzu haka ina can ƙauyen Zuru cikin Dakkarawa muna noman doya.
Mm. Mm.
Au, ko ba a noman doya a Zuru?
Kaga in baka san gari ba ka saurari daka. Zuru ba manoman dawa ba, doya ba ne ba. Su komai suna noma amma ban da doya.
Kai Malam Umar, ba dai kare su kake ba, ka a ce su ma bayan zazzagawa ne. To shikenan dai za mu dawo gaba kaɗan cikin shirin mu taɓa ku. To ita wannan mata sai ta ɗan fi mijin ƙoƙari ma wajen binciko uwar.
Eh. Mm.
Kai tsaye ana wannan shiri na musun junanmu sai ta bugo waya.
Mm.
Tana bugo waya sai take siffanta cewa ita an haife ta a waje kaza da kaza da kaza. Har yanzu abin da yake bakanta mata rai shine bata san mahaifiyarta ba.
Mm.
Amma babban labarin take samu shine uwarta tana nan da rai.
Allah sarki. Allah mai
Dan da uwar ta mutu da an ji labari.
gaskiya.
Kwatsam wannan mata ba sai ita ma sati mai zuwa ta bugo ba, ta faɗi cewa ni ce wance kaza, mahaifiyar wance kaza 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 da ta bugo waya cewa tana gida kaza.
Allah Allah sarki.
Ai banda ita ma ina da wani ɗa da nake son shi, na haife shi gida kaza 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 kaza.
A'a.
A yarinya tana jin fa labari sai kuka, ashe yayanta take aure.
Mm. Allah sarki.
To kai tsaye aka faɗa mata ai har ma al'adarsu ta can ba a bar ma magana addini, ba su da aure.
Mm.
Ta ce to gaskiya ta ɓoye mishi, ba za ta iya rabuwa da shi ba.
A'a.
To saboda so.
Mm. An saba an shaƙu, gaskiya ne.
To ana haka dai, ana haka dai, ana ta ba wannan yarinya baki, ba a sanya lamarin zai kaya ba.
Mm.
Ka ji dai yadda ake ciki, dan abun alhini ne gaskiya, abun ban tausayi.
Akwai gaskiya, akwai tausayawa.
Tabbas gaskiya ne. To Malam Umar, ban san wani labari zaka ba mu ba a yanzu.
To, da yake ka sar yadda zuciyar ka san labari na ban tausayi kaɗan sosa zuciya. To amma ina tafe da labarin wata dattijuwa ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Abin tausayi kuma abin ban dariya. Ka san abin mu ga tsofaffi.
Gaskiya sosai.
Musamman aka ce abu ya haɗa da bin ƙa'ida.
Mm.
Aka ce ga doka musamman ka abin da ya shafi asibiti ko likita ya ba da dokar shan magani. Za ga suna bin abun yadda aka ba da shi.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Kakanninmu suna ƙoƙari wannan gefen.
Haka ne.
Wannan dattijuwa
Mm.
ta je ganin likita an kuma rubuta mata magani aka bata.
Mhm.
Sai aka ce duk bayan lokaci kaza ta sha magani. Sai ta ce ai ita yanzu kan hanya take.
Mhm. Mm.
Za ta je birnin Ikko.
Mhm. Lagos kenan.
Lagos kenan.
Na'am.
Ce a'a. Kenan labarin ya faru a tarayyar Najeriya.
Ƙwarai da gaske, amma da alama amma arewacin Najeriya, tun da na ji ana magana tafiya ce mai nisa.
A arewaci. Tafiya mai nisa ba?
Ƙwarai da gaske. Mhm.
Me zai faru?
Mm.
Sai likita ya ce to shikenan in haka ne kuwa yanzu ki sha ɗaya a gabana.
Mm. Mhm.
Sai ya ƙanƙara mata ya bata ruwa ta sha.
Mhm.
Ce idan an isa Kaduna sai la'akari da bayan awa nawa ne misali a ce kaga kenan ta taso daga yammaci.
Mm. Mm, ƙwarai.
Ce in kin isa Kaduna ki sake sha.
Mhm.
Ta ce to shikenan. Tafiya ta yi tafiya ana ta tafiya.
Mm.
Tsohuwan nan tun farko ta gaya ma direba ta ce direba ce na'am.
Mhm.
In an isa Kaduna a sanar da ni.
Yawwa, iya tsohuwa.
Ina jin kamala Umar.
Tsohuwa tana ana tafiya da mota ta ɗan shiga wata gargada haka, ta farka daga baccin da take, sai an iso Kaduna. Sai direba ce a'a tsohuwa da saura. Har fasinjoji su suka kagara. Ce bawan Allah da ana isa Kaduna ka sanar da dattijuwan nan. Saboda matsin da ta dinga yi. Saboda haka
Wato ana ganin ma dai kamar in ba su abu Kaduna ma za ta sauka ko kuma tana da sako mai muhimmanci.
Kaduna za ta sauka ko kuma tana da yawa muhimmin al'amari a Kaduna nan.
Mm.
Aka zo kowa yi tsit, irin kowa ya bacci a mota.
Mhm.
Sai direba kawai ke ta fama aiki, shi kuma ya shagalta da harkar gabansa.
Mhm.
Ha ba sai ya zai ce Kaduna ba.
Mm.
Aka yi nisa sai da aka zo gadar Jaba ana ƙoƙarin a keta Iko.
Kai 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 kai, a tafiya ta tafi ai.
Tafiya ta yi tafiya.
An tafi. Mm.
Aka faɗa ta gargada sai tsohuwa ta miƙe.
Mhm.
Ta ce an iso Kaduna ne? Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kowa ya farka ya ce yaya Kaduna ce ko? Ga mu gadar Jaba, in ji direba.
Mm.
Tsohuwa ta ce wallahi duk wanda ya musu tsaye sai an koma Kaduna.
Yawwa.
Ce Kaduna zuwa? Ya ce wallahi sai an koma.
Mhm.
Ko kuma a tsaya ta sauka.
To fa.
Ita sai an mai da ita Kaduna tun da ta faɗa tun farko aka ce. Kowa ya ce gaskiya tsohuwa tana da gaskiya tunda ta ba da uzuri ta yi ta magana, mu kanmu sai da muka kagara.
Mhm.
Ce to shikenan, ya za a yi yanzu a bata kuɗin mota? Aka ce a'a bai kamata ba, dattijuwa ce, dole a mai da ita Kaduna.
To fa. ‘Yan mota da imani da tausayi.
In mota da imani ne, ka san mu akwai girmama dattijai, a sai akwai yawa.
A gaskiya gaskiya ƙasa Hausa kan ai an san darajar tsofaffi wallahi.
To kawai sai aka jiyo.
Mm.
Ana zuwa Kaduna sai ga tsohuwa ta ɗaga lalita, kwagirinta ma'ana, ta ɗauko Panadol da wannan magani da likita ya rubuta mata.
Mhm. Mm. Mm.
Sai ta ɗaga kai ta sha. Ana duban tsohuwa ta sauka.
Mhm.
Sai aka ta ce to mu tafi.
Eh? Gaba ɗaya abin da ya kawo ta Kaduna, tsaya dai, menene lalita dai tukunna, kar a wuce kafa kace ban jin Hausa.
Kwagiri.
To ai saboda ka san masu kallon namu ne Hausa kuma wajen 27 ce, au 17, au 7.
Kada ka su in kaya ne, ka ba da gari kawai bori ya hau.
Laluba ka ce komi? To lalita.
Lalita aka ce, lalita ko kwagiri.
Kwagiri, wato in ka ce a Kano kwagiri fa sanda da tsofaffi suke dangwarawa, ko wannan kwangiri ake ce mata.
Kwagiri?
Yanzu dai fasara fasara ba matsala.
To shikenan, tunda ka ba da gari.
A'a, ni fa ba wai na ce maka fasara mana, to fasara fasara.
To shikenan. Lalita ko kwagiri shine abin da 'yan kasuwa mata suke ɗora a ƙugunsu.
Ko jago, to mu je.
Can wurin ku kenan.
Au. Daman ka saba ce ni ba Bahaushe ba ne. Yau ma kuma so kake ka faɗa.
Saboda haka dattijo sai ta ce mu tafi.
Sunan shi kaja.
A wurin ku kenan.
Daidai, mu ji gaba.
To sai ta ce mu tafi, dama magani ne zan sha. Aka ce in na je Kaduna in sha, don haka kuma na sha, mu juya.
Sai suka sauke ta.
Ka ce amma wallahi kawai sai kowa fara mazurai. Wallahi kaza kaza.
Wallahi dai gaskiya.
Ce a'a. Ku yi haƙuri, dattijuwa ce, mu bi ta a hankali.
Ɗana. Allah sarki. Ya fi dai kam.
Ka san yaro in yana yaro ba hankali tattare da shi. Haka bayan ya gama ƙurciyarsa ya gama girmansa ya koma tsoho, to zai koma ɗabi'unsa na yara. Saboda haka dole mu yi haƙuri tunda Allah ya haɗo mu da ita.
Wannan haka yake. Allah sarki.
To kaga ashe ita muradinta bin doka lalle lalle, tunda an ce in ta je Kaduna ta sha, gani take in bata sha shi Kaduna ba wataƙila ba za ta warke ba ko kuma matsala za ta same ta.
Mm. Mm. Mm, gaskiya ne. Allah sarki. Wato Malam Umar yana nuna mana cewa dai duk in mutum ya tsinci kansa a halin rayuwa da tsofaffi, to dole ya kyautata musu, ya tausaya musu, ya ba su uzuri.
Gaskiya ne.
In ba haka ba kuma zai yi abin da ba a so.
Gaskiya ne.
Wannan labarin naka ne kuma ya tuna min wani labari ne mai alhini da ya faru tun da daɗewa ga wani mutum mai mulki, wato gwamna ne ma dai a jiharsa.
Gaskiya ne. Allah sarki. To. To.
Shi wannan gwamna wato yana shanya mahaifinsa ne a rana, ba wai don tausayi ba, a'a, don kawai rashin sanin kimar wannan mahaifi. Amma daga ƙarshe lalle ya yi karatun ta natsu. Yanda labarin yake daki daki, shi wannan gwamna dai bayan ya samu wannan mulki, to sai ya fahimci baban shi fa yanzu ya tsufa, kai ya yi furfura, batutuwa sun fara canzawa.
Gaskiya ne.
Sai yake ɗan son nisantar da baban shi a jikin shi. To amma kuma ya kasa haka. Kawai babban abin da uban ya mallaka shine kawai kesan tabarma.
Yes.
Ya zo ya ɗan kwanta a kesan tabarman nan, kusan dai shi kenan. Babu wani abu na kulawa.
Ba sawa a yi ma uban nan wanka, ba mai sabon ɗinki, ba mai aski ko yanke farce, sai in wani ya tausaya mai. Sannan yana raye da matan shi suna rayuwar jin daɗi, 'ya'yan shi da komai da komai, rayuwar dai alfahari.
Baban shi kuma wanda ya haife shi?
Baban shi wanda ya haife shi. To kwatsam wata rana sai gwamna ya kira wani taro gidan shi na wa'yansu mutane da suke jigajigai ne a jiha, sannan kuma sun taimaka mishi a siyasar shi, masu faɗa aji.
Mm. Mm. Masu faɗa a ji.
To da zuwa wajen wannan, kafin a ƙaraso wajen wannan taro ya sa aka shirya gida, aka tsara falo, aka yi komai, aka yi duk abin da ya kamata.
Mm.
Kawai sai ya tuna yanzu fa da matsala, mutane suna shigowa za su ga dattijan nan. Kawai sai ya kira ƙaramin ɗan shi, wani eh, da Allah zo ka kama mun mu kai kakanka ta ɗan gefe can, a samu a ɗan faka shi kafin baƙi su zo su gama sha'ani su tafi.
Mm. Gaskiya ne.
In sun gama sha'ani sai a dawo da shi. Ya ja tsofan nan da shi da jikan aka kai aka aji.
Mm.
Sai ya ce ma shi jikan, sai ya ce ma baban, ɗan kula da kaka da Allah, zan ɗauko ka in zo. Sai abin ya ba uban mamaki. Ɗan ne yana zuwa yana samo wuƙa, yana zuwa kawai ya ja gefen tabarman nan kiki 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 ya kama yankawa.
Mm.
Yana gama yankewa sai ya ce yauwa to na same ta. Sai baban ya ce ka samu me kuma?
To.
Sai ya ce a tabarmar da zan aje ka in ka tsufa mana. Ya ce wani a ba zan yarda da wannan zancen ba, wannan ba tunaninka ba ne, ina ka samu wannan zancen? Sai ce wallahi kai ka koya mun. Ya aka ce kama ubanka, jira nake kawai ka tsufa ni ma in maka, in ja ka rana in ɗora ka kanta, in bar ka yadda ka bar ubanka.
Allah sarki. Allah sarki. Mm. Allah sarki.
Ya ce wani ba halinka ba ne. Ya ce to na gada a wajenka. Ya ce sa kuka.
Allah sarki.
Sai dukawa da ba wannan uba na shi haƙuri, baba kai haƙuri, kuskure ne, sharin shaiɗan ne, ba za a sake ba, an yi na farko an yi na ƙarshe, kaza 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 kaza.
Mm. Allah sarki.
To da ƙarshe dai uban nan, uba kuka ɗa kuka, shi kan shi kakan sai da abin ya sa shi kuka, saboda ya daɗe yana jurewa abin da wannan ɗa nashi yake mishi.
Ai dole. Dole. Mm.
To sai aka ma uban wanka, aka mai aski, aka sa mai sababbin tufafi, aka kawo shi cikin falo aka aje shi tsakiyar baƙi.
Dama ashe ba za a iya yi ba, kawai an ƙi ne.
Kawai an ƙi ne, ba wai ba za a iya yi ba. Don aka ɗan yi minti ɗaya sai ɗan ne ya sa kuka, sai ce ina jin daɗi kasantuwan baba yana cikin wannan taro kuma ya ƙara haskaka mana waje.
Mm. Ƙwarai ƙwarai.
To ka ji yanda tarihin wannan gwamna ya kasance. Kuma wannan yake nuna maka cewa duniya makaranta ce, abin da ka yi shi za a maka.
Gaskiya, gaskiya abun. Mm. Makaranta ce gaskiya. Shi za a yi maka.
Wannan yaro ne ƙarami daga cikin 'ya'yan shi, ba manyan 'ya'yan shi ba ne wa'anda watakila in ya ce a zo a ma uban shi haka za su iya musawa.
Ƙwarai da gaske. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga ashe ya kamata a ce mutane sun ɗauki darussa a cikin wannan rayuwa.
Mm. Gaskiya ne.
To Malam Umar, ban san wani labari za ka ƙara mana ba, ko na ban dariya ne, ko na ban al'ajabi ne, ko na ban tausayi ne irin wanda muka ba suwa yanzu.
To gaskiya, gaskiya, gaskiya hakan ta zaburar da ni wallahi na tuno wani labari nima mai kama da wannan na ban tausayi da kuma shi ma darasi irin wannan.
Allah sarki, Allah sarki.
Shi ma wani mahaifi ne, aikinsa shine idan matarsa ta yi masa abu duka kawai ke raba shi da ita.
Mm. Mm-mm.
Ce a'a. Shi kenan. Ana nan ana nan ashe yaransa suna nan suna kiyayewa. To yana da mahaifiya.
Mhm.
To mu kuma a al'ada dama ka san addini babu.
Mm.
A ce ɗan 'yarka ko jikanka ya zamanto misali in kakarsa sai a ce mata ko miji.
Mm. Mm. Na fahimta dai.
Tayyib. To sai ya zamanto shi ɗan ana ce ma mahaifiyar babansa matarsa.
Mm. Mhm.
Sai ga ko da yaushe mahaifiyarsa yana dukan mahaifiyarsa.
Mhm.
Kawai sai ya ɗauka wannan tarbiyya ce ko zamantakewa ce ta aure, dole mahaifiyar tasa ta jure.
Mhm.
To amma kuma gashi ana ce mai mijin wane, mijin wance, da cewa kakarsa kenan, mahaifiyar uban kenan.
Mhm. Mijin wance. Mm. Mm.
A'a. Ranan nan ba sai ta haɗo su ba.
Good.
Me zai faru?
Sai duka shi ma.
Yaro shi ma ya ɗauko bulala ya hau kan tsohuwa da zana.
Tsohuwa da bugu. Kakar tashi.
Eh, ya dinga zane ta, ya dinga zane ta.
Mhm. To fa.
Abin tausayi, abin dariya.
Gaskiya dai kan Malam Umar.
Can sai ga baban na shigowa. Wani lafiyarka? Ce kaza ta mun. Ce baka da hankali ne? Ce ba matata ba ce haka na ga kana wa babai. Ka gani? Shi ma yaron ya koya ma baban menene?
Mm.
Darasi.
Mm. Tabbas haka ne.
Haka ya ga yana yi wa babarsa.
Eh, don haka to shi ma bari wa matarsa.
Don haka shi ma tunda matarsa ce bari ya yi mata haka nan tunda ta masa ba daidai ba.
Mm, gaskiya ne.
To kaga shi ma darasi ne wanda ya kamata a ce Iyaye su dinga lura da me za su yi a gaban yara wanda zai zamanto tarbiyya ga ainihin shi yaro. Inda kaga gani yayi babansa yayi, kawai sai yake ganin kamar abin ƙwarai ne shi ma ya haka shine bajinta.
Allah sarki. Malam Umar, da wannan labari naka na ban tausayi da kuma ban al'ajabi da yake da darussai a cikin shi, za mu da wannan shirin namu sai mako na gaba insha Allah mu dora da kai. Masu kallon mu, a nan shirin namu na Zo Ka Sha Mamaki na wannan mako zai da sa'aya, sai a mako na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin Malam Umar Isa Baban Hafsa, ni Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
حياتنا يا رفيق الدرب أسئلة من الدموع تشق الخد تسكابا، أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.